إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamar shi da falalan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 26 ga watan 11 shekara 1443 hijirar manzala sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 6 shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi rana ne da muke karatun littafin Hikbatun Minat Tarikh na Uthman Muhammad Khamis, da fatan Allah ya sa mishi a mizanin hasanat. Satin da ya gabata mun yi karatu inda muka tike da ƙarshen tarihi da yake a cikin wannan littafi, kamar yadda muka karanta tun da farkon littafin cewa zai ba mu labari ne daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ranar da aka kashe Husaini bin Ali radiyallahu an. So kuma haka ya ba mu wannan tarihi daga wafatin manzon Allah sallama tare da nakalto ciro dalilansa daga littafan tarihi na magabata kadima da daɗaɗɗu. So har kuma inda ya cike da mu da labarin yadda ababen suka wakana. Ababen da ya rage a ciki wanda ba ɓangaren tarihin ba ne, marubucin littafin ya kawo waɗansu bayanai dangane da abun da ya shafi su sahabbai da kuma raddi dangane da waɗansu miyagun aƙidu ko kuma wasu dalilan da aka fake da su aka gina waɗansu aƙidu marasa kyau a kai. So muka ce insha Allahu ta'ala za mu yi summarizing na wannan abin da ya tattara muna daga ƙarshe ɗin. Satin da ya wuce mun karanta fitina da ta shafi waɗanda suka kashe Husaini, Allah ya kara mishi yadda. Mun karanta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da fitina a cikin wannan rayuwa, sannan kuma abin da suka shuka suka aikata za su je su tadda mahaliccinsu zai musu hisabi a kai. Daga cikin ababen da za mu duba na farko shine ya ce dalilai da yawa sun tabbatar muna da cewa waɗanda suka kashe Husaini su ne mutanen Kufa.
Su ne mutanen Kufa, saboda wayannan mutane su ne wanda suka kira Husaini ta hanyar rubuta mishi takardu daban-daban cewa ya zo ya karɓi mubaya'ansu a nan Kufa, wanda Husaini ya tura Muslim bin Aqil ya je ya binciko mishi, suka yi wa Muslim dukkaninsu bai'a cewa sun yadda Husaini ya taho. Sannan kuma bayan tahowan ko fitowan Husaini aka samu matsalar da manya da jagororinsu suka ruɗe su, suka janye daga wannan, sannan kuma suka koma ƙarƙashin fadar Ubaidillah Ibn Ziyad, wanda kuma ya turo su domin tare Hussein. Daga cikinsu wayanda kaɗai suka koma bayan Husaini mun karanta shine Al-Hurru At-Tamimi, shi da rundunar shi wanda ya taho da su, su ne wanda suka koma bayan Husaini, amma sauran mutanen Kufa suna tare da Ubaidullah Ibn Ziyad. So don haka ya ce mutanen Kufa su suka kashe Husaini, saboda ga yadda al'amari ya faru. Duk da matsala ta faru ne tsakanin Hussein da kuma Yazid bin Muawiya, saboda shi ne jagora na gaba ɗaya, amma shi Yazid yana Sham, Hussein kuma an kashe shi ne a Kufa. Shi Yazidu ya ba da umarnin a hana Hussein shiga Kufa saboda kar ya karɓi wancan bai'a ɗin. So wayanda suka tare Hussein kuma sai ya zamanto sai suka kashe Hussein, wanda shi Muawiya ibn Abi Sufyan tun kamin wafatin shi ya gargaɗi ɗansa Yazidu dangane da darajar Husaini, saboda Husaini bai yi mubaya ba tun daga karon fari, tun Muawiya yana raye da yake neman a yi bai'a cewa bayan shi ɗan shi Yazidu ya karɓa, Husaini bai yadda ba. So don haka sai ya gargaɗi Yazidu akan cewa ya kiyaye alfarman Hussein, yana ji mishi tsoron kar ya tsaya gaban Allah ranar alkiyama zai yi shari'a da manzon Allah akan jinin jika na sallama. So don haka Yazidu yana Sham abin da ya faru ba barrantar da Yazidu ake ba, ana karanta abin da tarihi ya tabbatar, abin da ya inganta cikin tarihi. Wannan kuma shine adalci da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu. Allah ya ce kada kiyayyar wasu mutane ya ɗauke ku har ya sa ba za ku iya yi wa mutanen adalci ba. I'dilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi zai kusantar da ku da samun takwar Allah. Duk yadda mutum ya kai da cutar da kai, sai aka tambaye ka a wani babi akan shi, kuma babin da aka tambaye ka shi mutumin ƙwararre ne, ba da shaida na gaskiya akan shi, shi ne zai kusantar da kai zuwa ga takwa. So don haka ya kawo wannan. Daga cikin wayanda suka tabbatar da cewa mutanen Kufa su suka kashe Husaini akwai Aliyu bin al-Husain, wanda ake kiransa da Zainul Abidin. Lokacin da aka kashe mahaifinsa da 'yan uwan shi gaba ɗaya ba shi da lafiya, amma yana nan a wannan wuri a cikin haima yana kwance yana jinya. A lokacin aka kashe Ahlul Baiti, aka kashe kuma mahaifinsa a wannan wuri. Akwai Ummu Kulthum bintu Ali, ita ma Ummu Kulthum ta bayar da shaidan cewa a mutanen Kufa su suka kashe Husaini da sauran Ahlul Bait. Hakanan Zainab bintu Ali ita ma ta bayar da wannan shaida. Wayannan dukkan su mata ne daga cikin gidan Ahlul Bait, mata ne daga cikin gidan Ahlul Bait. So don haka bayan kashe Husaini fitintinu suka zo suka yi ta faruwa kamar yadda muka karanta. Mutane suka kasu gida uku. Akwai waɗanda kai tsaye suke goyon bayan su Yazidu, su Ubaidullah Ibn Ziyad, suna ganin abin da aka yi wa Husaini ya cancanta, saboda suna bin wayancan bi wanda yake ido a rufe. Suka ce ai yayi khuruji, ya ma shugaba tawaye, so don haka abin da aka yi mishi ya cancanta. Wanda akida ta ƙwarai, akida ta Ahlus Sunna sun barranta da wannan matafiya din. Sannan akwai waɗanda kuma kai tsaye suke ganin cewa lallai waɗanda suka kashe Husaini sun cancanci la'anta da tsinuwa da ababen da suka yi kama da wannan.
So abin da aƙida na Ahli Sunna su kuma suka tsaya a kai shine cewa kashe Husaini zalunci ne, an kashe shi mazluman, wanda ake zaluntan shi, sannan kuma an kashe shi yana mai shahada, kamar yadda hadithan manzo Allah sallama suka yi ishara a kai. So don haka sun barranta da wannan abin, kuma suna gaba da waɗanda suka yi aikata wannan aiki na kisa ga shi Hussein, Allah ya kara mishi yadda. Amma abin da kaɗai za su aiwatar shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga mu'minai idan musiba ta same su su yi a cikin littafin shi, cikin Suratul Baqara kan aya na 156. Allah ya ce: alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan shine abin da suke duk lokacin da suka tuna wannan waƙi'a, sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma sun barranta da wayanda suka aikata wannan aiki, hukuncinsu yana ga Allah mahaliccinsu. Sannan kuma ba su yadda da waɗansu ababen da aka kawo na bidiyo'i a matsayin cewa ibada ne sakamakon kashe Husaini, kamar rana Ashura, irin ihu, irin bin kan tituna, raunata jiki, jima jiki ciwo da makamantan wayannan. Wannan baya daga cikin shari'a ta manzo Allah sallama, saboda su abin da aqida ta ahli sunna suka tafi a kai, ka'ida ce ta cewa duk abin da manzon Allah ya koyar to shine abin da za su tafi a kan shi, shine abin da suke tafiya. Duk abin da manzon Allah bai koyar ba, ba addini ba ne. Saboda Annabi sallama kadai ya zo cikin wannan duniya ne saboda ya isar da sako na wannan addini. Bayan shi kuma babu wani abin da ya kawo shi. Shi yasa lokacin da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, addini ya cika, an gama saukarwa. Wasu sahabbai suna ta murna, suna jin daɗi, yau addinin musulunci ya kammala. Sai na Abubakarin sai ya koma yana kuka. Suka ce ana murna addini ya cika kana kuka? Ya ce ai kenan manzon Allah zai koma zuwa ga Allah, saboda dama abin da ya zo kenan isar da saƙon. Kuma tun da kuka ji aka ce sako ya cika, to kuma manzo Allah zai koma zuwa ga Allah, shi kuma abin da yake ma kuka kenan. Al-yawma akmaltu lakum, saukanta da kwanaki 80 da wani abu manzo Allah sallallahu alaihi ya wafati, addini ya gama cika. So abin da aka turo sa kenan ya zo ya isar ya koyar. So shi yasa duk abin da ya koyar shine addini, abin da kuma babu shi a ciki to ba addini ba. Kuma wannan shine so na koli da za ka yi wa manzo Allah sallama, abin da yayi kana mai koyi da shi, abin da kuma baya tare da wannan abin kai ma baka tare da shi. So wannan yana daga cikin. Sannan mun karanta cewa dukkan wayannan fitintinu da suka yi ta faruwa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare hannun sahabban manzo Allah sallama, babu su a ciki, babu su a cikin wannan fitina. Duk da kasancewansu ba ma'asumai ba ne, sahabi ba ma'asumi ba ne, ba annaba su ne ma'asumai, ba su laifi, amma sahabbai suna iya yin kuskure, suna iya yin kuskure, sai dai alkhairat nasu ya rinjaya, alkhairin su ya rinjaya. So don haka ahli sunna suna da ta'arifi na sahabi. Idan aka ce sahabi, me ake nufi? Saboda akwai sahabi wanda yake lugatan, suhuba wacce take lugatan, akwai kuma wacce take istilahan. In an ce sahabi lugatan, to dukkan wanda ka zauna da shi, dukkan wanda ka rayu da shi zai zama sahabinka ne. Wannan luga a yare ma'abucinka kenan ake nufi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce da kafurai, wa ma sahibukum bi majnun. Wa ake nufi? Manzon Allah. Amma sai ya ce sahabinku, saboda lugatan ake nufi. Sahabinku ba mahaukaci ba ne, wa ma sahibukum bi majnun. So wannan suhuba lugga. Akwai kuma suhuba istilahan, sahabi istilahi. Shi menene istilahi? Shine a bisa ka'ida na malaman addini, in ka ce sahabi, waye sahabi? So dole sai ya cika sharuɗa guda uku. Duk wanda bai cika sharaɗin nan guda uku ba, bai zamantowa sahabin manzo Allah. Sharaɗi na farko, ya zamanto ya gamu da manzon Allah. Sharaɗi na biyu, ya yi imani da manzon Allah.
Sharaɗi na uku, ya mutu akan addinin musulunci. Idan sharaɗi ɗaya ya faɗi daga cikin wayannan sharuɗa, sau mutum ba sahabi ba ne. Gamuwa da manzo Allah sallama. Shi yasa da yawa a yanzu a zamaninmu mutane suna cika sharuɗa guda biyu, amma rashin ɗayan ba za ka ce musu sahabi ba. Mutum ya imani da manzo Allah kuma zai mutu akan addinin musulunci, ko ya mutu akan addinin musulunci amma bai gamu da annabi ba, shikenan shi ba sahabi ba ne. Wancan matsayi ya kubuce mishi. So kaga gamuwa da manzo Allah sallama wata daraja ce ta musamman sai wanda Allah ya zaba. Yanzu duk kokarinka, duk yadda kake so, duk kwazonka, ba yadda za a yi ka zama sahabi saboda ba a zaɓe ka ba, ya riga kubuce maka wancan. Ka kwana sallah, ka yi ne azumi, ka yi har ka gaji, amma ba ka zama sahabi ba kam, saboda ka'ida guda ɗaya ta riga ta kubuce ma. So haka nan kuma wa'yanda suka gamu da manzo Allah sallama da yawa wanda ba su yi imani da shi ba, gashi ya gamu da manzo Allah man bai imani da shi ba, shi ma ba sahabi ba ne. Sannan wani ya gamu da Annabi sallama, ya yi imani da manzo Allah sallama, amma kuma bayan manzo Allah ya zo ya ridda, bai mutu akan musulunci ba, shi ma wannan ba sahabi ba ne. So wannan shine tarifi na sahabi istilah. So don haka sahabban manzo Allah sallama dukkan wanda suka cika wayannan sharuɗa su ne ake cewa dukkan su adilai ne, dukkan su adilai ne. Kowane sahabi adili ne, in dai wanda ya imani da manzon Allah ya gamu da Annabi sallama ya kuma mutu akan wannan imani. Duk da darajansu ba daidai take ba a cikin wannan suhuba ɗin, wani ya fi wani, wani zaka samu ya daɗe da Annabi sallama, wani kuma gamuwan ma rana ɗaya ne, wani a hajjin bankwana ne kawai suka gamu da Annabi sallama. So amma da ya zama sahabi, amma ba zai zama daidai da wanda ya lizimci manzo Allah sallama dare da rana suna tare da manzo Allah sallama ba. Darajan wani yakan fi na wani a cikin su, hatta manzanni wannan tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Manzanni Allah ya ce ya fifita sashin su akan sashi, ya fifita sashin su akan sashi. So haka nan su ma sahabbai. So don haka son da musulmai nagari suke yi wa sahabban manzo Allah sallama so ne wanda yake son manzon Allah ne ya rabi wa'yancan sahabbai din. Saboda ba kana son sahabi don wani dalili ba ne, sai don ya gamu da manzon Allah, ya yi imani da Annabi sallama, ya kuma mutu akan addinin manzon Allah sallama, shine dalilin da kake son shi. Abubakar ne Siddiq, darajar da ya samu a wurin musulmai daraja ce ta ya zama abokin manzon Allah. Ashe darajar son da ake mishi son manzon Allah ne. So ne wanda yake bin su Annabi sallama. Shi yasa mutane nawa nawa ne a wancan zamanin suka rayu ba su je suka gamu da manzon Allah ba wasu ƙasashe, an san sunayensu ne ba a ma kula ba. Amma yanzu a ta ƴaƴayenmu sai muna musu takwara, sai a ce Abubakar ne Siddiq, Umar bin Al-Khattab, saboda son manzon Allah sai kai wa wanda ya zauna ma da Annabi sallama takwara, sai kai mishi takwara. So wannan sahabbai soyayyar da ake yi musu so ce wacce take ta manzo Allah sallama. Ballantana kuma Ahlul Baiti, ashe dukkan mai son sahabi yana kuma son Ahlul Baiti, wajibi ne akan sa ya so Ahlul Bait. Saboda me yasa yake son sahabin? Don manzon Allah sallama. Su Ahlul Baiti kuma zaka same su ga su da yawan su sahabbai ne, musamman na wannan lokaci sahabbai ne, kuma ga su jini ne na manzon Allah sallama, irin su Aliyu bin Abi Talib, irin su Al-Hasan, irin su Al-Hussein, irin su Muslim bin Aqil, wayannan dukkan su sahabbai kuma ga su Ahlul Bait. So don haka wannan soyayya ta sahabban manzo Allah sallama ta samu asali ne daga son da ake yi wa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sannan kuma har yanzu sahabi na manzo Allah sallama babu munafukai a cikinsu, babu munafiki ko ɗaya a cikin sahabbai, saboda suna iddi'a'in ɗaukan wasu ayoyi da suka yi magana akan munafukai su ce ai su ma sahabbai ne saboda su ma suna tare da manzo Allah sallama. To amma in mun koma kan ta'arifin sahabi istilah, za mu samu munafiki ya faɗi sharaɗi guda ɗaya ko?
Ya gamu da manzo Allah sallama, amma ya yi imani da manzo Allah? Bai yi imani ba. Allah da kansa ya ce ba su imani ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka wallahu. Allah madaukakin sarki ya karyata su cewa ba su imani cewa shi manzon Allah ba ne. So don haka sun faɗi wannan sharadi, sun faɗi wannan sharadi. Sannan a cikin Suratul Mujadila Allah madaukakin sarki ya nuna cewa munafukai ba sahabbai ba ne. Aya ta 14 yake cewa alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Ma hum minkum, Allah ya ce ba sa cikin ku, ku suwa? Ku sahabbai. Wayannan mutanen ba sa cikin ku, munafukai. Wala minhum, kuma su ba sa tare da kafirai, ba su koma gurum na kafirai ba, su gurum nasu shine munafunci. Wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun. So da haka munafiki bai cika wannan sharadi din ba, saboda na ji wani yana ambaton Abdullahi bin Ubay bin Salul cewa yana cikin shi ma ai sahabbai, ba sahabi ba ne, saboda munafuncin shi ya tabbata. So don haka baya cikin sabon manzo Allah sallama. Sahabbai dukkan su adilai ne, wanda ya mutu akan munafunci so ya fita daga cikin zumra na sahabbai. Sahabban manzo Allah sallama dukkan su idan ka bibiyi tarihin kowannensu za ka samu akhlaq, halaye, ɗabi'u, addininsa ya cika, addininsa ya cika. Shi yasa Urwatu bin Mas'ud lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya da ya koma yake gaya wa Quraishawa, Urwa yake cewa na yi yawo a ƙasashen duniya daban-daban, na ga kowane irin mulki, na ga mulki na Kisra, na ga na Kaisar, manya-manyan muluk na duniya. Ya ce amma ban taɓa ganin mabiya mai mulki irin mabiyan Muhammad tsira da aminci su tabbata gare shi ba. Ya ce ban taɓa ganin mabiya irin nasa ba. Ya ce idan ya yi kaki ya tofa, ya ce kamin ka ankara kaman kyaftawan ido kakin na ya faɗa a tafin hannun wani, wani ya cafe ba yadda za a iya faɗi a ƙasa. Idan ya yi alwala, ya ce kamar sa kashe junansu wajen kowa yana son ya samu kufar ruwan alwalan shi. Idan yana bayani, ya ce yadda za su yi shiru tsuntsu zai iya sauka a kansu bai san mutane ba ne, saboda kowa yana so. Ya ce yadda suke haddace maganansa. Ya ce in ya ba da umarni yadda ake ca wajen aiwatar da wannan umarni ɗin, ya ce ka ji mamaki. So kaga wannan siffa ce ta sahabban manzo Allah sallama, haka suke, haka suke sahabban manzo Allah sallama. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Fath aya na 19 ya ce Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود سيتي ذلك مثلهم في التوراة والإنجيل. النبي محمد منزون الله ne. والذين معه ويند suke tare da shi suwaye sahabbai? Ashidda'u alal kuffari, suna da tsanani ga kafirai a lokacin yaƙi. Kace ba mutane ba ne, kace ba mutane ba ne. Shine bambancin sahabban manzon Allah da sahabban sauran annabawa. Annabi Musa da Allah madaukakin sarki ya umurce shi ya gaya wa mutanensa su tafi yaƙi, sai me suka ce? Inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, ai ba za mu taɓa shiga garin ba matuƙar mutanen suna ciki. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce sai dai kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙi, amma mu muna nan. Ta sabon manzo Allah sallama su kuma saɓani haka. Lokacin da Allah ya saukar da wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, sahabbai suka samu manzo Allah suka ce an saukar muna da ayoyi da yawa wanda muke iya amfani da su, su sallah, azumi, jihadi, amma ga wannan ayan ta sauka, Allah yana cewa tunaninmu zai muna hisabi akai. Tunani, abin da ka tuna zai ma hisabi akai. Suka ce ta yi nauyi. Manzo Allah ya ce kai can ku kar ku faɗi abin da banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa, ku je ku dinga cewa sami'na wa ata'ana, ya Allah mun ji kuma mun yi biyayya. Kowane sahabi ka gamu da shi yana cewa sami'na wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Har sunan sahabbai ya saba ya ji ku da wannan kalma sami'na wa ata'ana.
Sai Allah ya saukar da amanar rasul, sai ya shafe wancan hukuncin, ya musu sauƙi a kai. Yanzu ba za a kama ka akan tunaninka ba, ba za a kama ka ba, saboda gwargwadon yadda kai wa Allah biyayya, gwargwadon yadda kake samun sauƙi daga wurin Allah, gwargwadon yadda ka tauri ka kangare, gwargwadon yadda kake samun tsanani kai ma daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Banu Isra'ila suka yi ta gamuwa da hukunce-hukunce masu tsanani. So sai aka shafe wannan, aka yi musu sauƙi. So don haka wannan yana daga cikin siffa na sahabban manzo Allah sallama, mutane ne masu tsayuwa, masu biyayya. Hatta bayan wafatin manzo Allah sallama ba abin da suka yi banda suka tsayu da yawo, yaɗa da'awa, kai musulunci wurare daban-daban. Malamin Imamu Malik irin su Rabi'atul Ra'ayi ya yi aure, sabon aure, aka yi kira saboda tafiya yaɗa musulunci, ya tsallake amaryansa wata guda, ya tafi daga garin nan su shiga wancan gari, daga nan, saboda musuluncin ya isa ko ina a sassanin duniya kamar yadda hasken ya same su a Makka da Madina. Bai dawo ba har bayan shekara 30 da matan shi ta haihu, ɗan shi ya girma, har ɗan ya zama shine babban malami a garin Madina, shi yake hawa mimbarin manzo Allah sallama. Ya dawo ya zo ya tadda ɗan, kamin ya isa gidan shi ya ga ɗan yadda yake koyarwa, har yana zub da hawa yana kuka, yana cewa sun tafi neman lada, wasu sun tashi a bayansu sun kwashe wannan lada ɗin. So mahallu shahid shine irin yadda suka ba da lokacinsu, suka ba da rayuwansu gaba ɗaya. Inda sun tsaya a iya yankinsu Madina da wannan damu, musuluncin bai zo nan ba, da wannan hasken bai same mu ba. So don haka sahabban manzo Allah sallama mutane ne da wayanda suka zo bayan su ba za su manta da su ba na ƙwarai, kamar yadda Allah ya faɗa, za su yi ce musu addu'o'i: rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. So wannan shine addu'o'in da ya kamata mu yi ta musu. Su suka yi ta yawon kai wannan ilimi, suka yada shi. Bilal mun karanta a baya, da manzo Allah ya wafati sai ya dawo Sham, ya zo abin da suke kawai shine isar da hadisan manzo Allah. Shi da bai sake gamuwa da sahabbai ba sai a Fatuhul Qadisiyya, sai lokacin da aka buɗe Baitul Maqdis, ba Qadisiyya, Baitul Maqdis, sai ranar da aka buɗe Baitul Maqdis, har ma suka roki Sayyidina Umar cewa ya sanya Bilal ya musu kiran sallah, saboda shi ya yi kiran sallah a Fatahu Makka, shi ya yi a Madina, duk manyan garuruwan da aka buɗe shi ya yi. Yau a sa shi shi ma ya musu kiran sallah, tunda Baitul Maqdis tarihi ne mai girma da annabi ya ta musu albishir wata rana za su karɓi wurin. Kuma gashi Allah ya kawo musu wannan rana a lokacin Umar bin Al-Khattab. Aka sanya Bilal ya fara kwaɗa kiran sallah, amma sai ya gagara. Ashhadu anna Muhammad baya iya wucewa, yana tuna manzo Allah sallama. Sahabbai dukkanin su suka yi ta zub da hawaye, suka yi ta kuka, kiran sallan da bai karasa kenan ba. So haka rayuwar sahabbai ya tafi hatta bayan manzo Allah sallama, suka yi ta ba da muhimmanci. So don haka a yau yana da kyau mutane su kula da addini da aqida, ka tsayu akan abin da ya shafi ilimi. Ilimi shine mafi girman abin da manzo Allah ya zo ma wannan al'umma da shi, ita al-ilm, ilimi. Kuma dukkan wanda ya bar sa, so alal haƙiƙa kamar tafiya yake a cikin duhu. Mutumin da ke tafiya a haske yana ganin inda zai aje kafan shi, baya daidai da wanda yake tafiya a cikin duhu baki kirin, in ya daga hannunsa ma baya iya ganin wannan hannu, bai san inda za shi ba. So shi yasa Annabi sallama in ka duba rayuwarsa ta kare ne a wajen koyarwa, da safe da dare da rana, koyaushe ka zo majalisinsa koyar da ilimi ake, koyar da karatu ake. Shi yasa ma har ta lakabin da ake baiwa al'ummansa, ummatu iqra'a, suna al'ummansa al'umman yi karatu. Duk cikin al'ummomi mu ake kira ummatu iqra'a, al'umman yi karatu. So ashe bai dace ga musulmi a ce baya karatu ba. Abin da ya kamata mu dukufa, a dukufar da 'ya'ya a kai, a dukufar da zuri'a gaba ɗaya a kai, shine ilimi. Shine manzo Allah sallama abin da ya koyar da mu. Ai ba da yaƙi aka kafa musulunci ba, da ilimi ne. Saboda farkon zuwan manzo Allah sallama a lokacin ne fitina ta yi yawa, Quraishawa suka hana a isar da wannan sako. Har daga ƙarshe Allah ya ce Annabi sallama ya kaura ya bar musu garin ya dawo Madina. Ya dawo Madina, nan ma aka hana musulmi shakat, ba kai saka fita Madina ba, in kayan sayarwa ma ka kai za a ƙwace, kuma za a hana kawo muku abinci.
So har ƙarshe dai Allah yake cewa udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A lokacin da aka fita Badar ko aka zo bayan Badar, aka zo Uhud, aka zo sulhun Hudaybiya. So musulunci bai taɓa samun ɗaukaka ba a tarihin shi kaman lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya. Sulhun yarjejeniyan cewa babu tashin hankali yanzu, wani ba zai taɓa wani ba. Sai ya zama yanzu musulunci koyarwa kawai ya sa a gaba. Annabi sallama yana dawa gida fara raba sahabbai, ku tafi wuri kaza koyarwa, wayannan ku tafi wuri kaza koyarwa. Kamin shekara ma ya dawo, Madina ta cika da musulmai. Saboda karatu ne wanda da an mashi ka san kawai sako ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ka ga baka fahimta ba, to an toshe ka ne, an hana ka fahimta. Tufail lokacin da zai zo Makka daga garinsu, wani matashi ne mai hazaka, mai basira sosai. Sai dattijan shi suka zaunar da shi, suka ce to akwai fitinar da ta faru a Makka, wani matashi ya fito yana kiran mutane kuma yana batar da su, zai raba ka da iyaye, zai raba ka da kaza kaza. Don haka in ka shiga garin Makka, duk inda ka ga matashin yana tsaye zaka ga an taru an kewaye shi yana jawabi, ka kauce, kar ka bi ta wannan hanya, kar in ka saurare shi dai an gama. Tufail ya ce shikenan. Ya ce ya zo Makka, duk inda ya bi, in ya biyo hanyar nan sai ya tarar da manzo Allah ya tsaye, mutane sun taru, sai ya canza hanya. Ya gaji sai ya samu auduga sai ya toshe kunnuwansa da shi. Ya ce ya je ya zauna sai ya tunani. Ya ce to amma su wanda suka bar labarin nan, in dai daga an ji an halaka, su da suka ji me yasa ba su halaka ba? Ko kuma ba su ji ba su ma labari aka ba su, in ba su ji ba kuma ta yiwu. Sai ya cire audugan ya yar, sai ya zo ya tsaya ya saurari manzo Allah yana karatu Alkur'ani. Sai ya ce yauwa, ashe shi yasa aka ce toshe kunnensa kada ya ji. Daga nan kuma sai ya musulunta. So da haka addinin musulunci abu ne mai sauƙi. Lokacin da sahabbai suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, wajen sarkin Habasha wanda yake Kirista ne, manzo Allah ce su tafi wurin shi zai ba su mafaka. Dai ba su mafaka, bayan an biyo sawunsu ana son a ba da su a koma da su, kamar zai aminta. Amma lokacin da Ja'far ya karanta mishi suratu Maryam ko suratu Maryam, ya karanta mishi ayoyin suratu Maryam, dai saurari karatun kawai, a lokacin sai ba su freedom, sai ba su yanci, ya ce ba wanda ya sai koma da su. Shi ma daga ƙarshe sai musulunta. So don haka musulunci abin da yake buƙata a zauna lafiya, sai shi kuma ya ci gaba da karatu. Da karatu ne al'amarin shi yake bayyana. So don haka al'umman musulmai ba za su taɓa rabauta ba sai sun mai da hankali wajen karatu. Kai ɗan adam gaba ɗaya, shi yasa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, da ya gaya wa mala'iku, sai suka ce da shi ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da Allah madaukakin sarki ya zo zai nuna wa mala'iku dalilin halittar ɗan adam, me aka ba Annabi Adam? Al-ilm. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Aka sanar da Annabi Adam ilimin sunayen komai. Aka bijiro da shi kan mala'iku, ko gaya min wannan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ai ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu, ba mu san wayannan ababen ba. Aka ce da Annabi Adam ba su labari. Annabi Adam ya musu lecture, ya musu darasi. Sai Allah ya ce to aje a girmama shi, a faɗi a masa sujuda. So daga nan darasin farko da Alkur'ani ya fara ba mu shine tushen ɗan adam shine ilimi ne, ilimi ne ɗaukakan shi yake a ciki. Sannan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi kwana Muhammad sallama, lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa gudanar sallama, da ya zo bai ce da shi a fidda zakka, a je aikin hajji, a yi sallah, sai ce da shi mai iqra, iqra, yi karatu. Iqra fi'lu amr ne, ina maf'ulun bihi? Malamai suka ce mahzufun, an shafe. Ba a ce karanta abu kaza ba, yi karatu kawai. It means kowane irin karatu. In dai ilimi ne abun, to musulunci yana son shi, ya zo da shi. Shi yasa sai aka ce ikra, ba ce ikra alqur'ana kawai ba, ko ikra alhaditha, ko ikra kaza ba, ikra, yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Amma duk karatun da zaka yi, kai don Allah. Bismi rabbikal ladhi khalaq. Malamai suka ce sai aka fara kawo ilimin halitta ko? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ilimi na halitta sai aka fara magana akan shi. So don haka al'umman musulmai ana kiransu ummatu iqra, al'umman yi karatu. Ɗan adam kuma babu wani abu da zai runguma mafi haɗari kamar rashin karatu. Duk yadda kake ganin wahalan karatu, to rashin karatu ya fi shi wahala. In ka Musa kuma ka gwada.
Wata ran zaka gane rashin karatu, duk wahalan karatu, rashin karatu ya fi shi wahala. Shi yasa inda al'ummar musulmai za su rabauta karatu. A imma da suka gabata, wanda duk inda ka kira sunan ɗayansu kowa ya sani a cikin al'ummar musulmai, sai a ambace su da alkhairi. In ka ce Imamu Malik, Imamu Malik mun san shi sama da yadda muka san makwabtanmu ko a yanzu me karatu. Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, karatu makaranta ce aka zuba karatu a wayannan makarantu, ilimi ya bunƙasa cikin musulmai. So don haka rabautan musulmai yanzu shine karatu, a gina makarantu, masallatai a mayar da su wuraren darussa, a karanta littattafai na magabata a masallatai. Wannan shine aƙida ta sunna suke kira zuwa gare shi. Littafan nan ba yau suka rubuta su ba. Ga su Riyadu Salihin, wani sama da 700, 800, wani littafi sama da 1000 wanda ya rubuta littafin. Su ne littafan da ake kira cewa a koma zuwa gare su, a yi karatuttuka a cikinsu, za a samu koyarwan manzo Allah sallama, kuma a nan ne za a samu daraja, a raɓi daraja, a yi tabarruki da manzancin manzo Allah sallama yana cikin karatu. So don haka wajibi ne al'ummar musulmai su koma zuwa ga ilimi, koyar da nau'uka su tauhid da sauransu, a tarbiyyantar da zuri'a akan wannan, saboda Alkur'ani ya ba mu labarin wasu da yawa magabata sun damu ne wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu akan me? Ilimi na addini, tauhidi, musamman tauhidi. Karanta suratu a cikin Suratul Luqman, ka ji abin da Luqmanul Hikima yake, Allah ya ba mu labari yadda yake tarbiyyan ɗansa. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Haka Luqmanul Hikima yake gargaɗin sa, duk abin da zaka ba ɗanka, tauhidi ya zama farko, sai ka basa sauran ababen da gaba. In ka basa komai sai zama cikin abin da ka bashi babu tauhidi, to gaskiya an samu matsala. An samu matsala, saboda bai san yadda zai mu'amala da ubangijin shi ba, bai san yadda zai mu'amalanci kansa ba, rayuwar shi. Sannan kuma yana fiskantan wani yini da ake kiransa yawmun mamdud, miƙaƙƙen yini baya yankewa. Duk abin da zaka bashi ba wa'annan ba, kana bashi ne na ɗan wani lokaci zai amfane shi, na ɗan wani ƙanƙanin lokaci. So da haka Luqmanul Hikima haka ya gargaɗinsa. In ka koma gidan Annabi Ibrahim, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tarbiyya da suke ba gidansu. In ka koma gidan Yaqub, idh hadara Yaqub al maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak. Tauhidi. Haka magabata suke ta damuwa wajen koyar da tarbiyya. So da wannan ne kuma al'umma za ta tsayu, da wannan ne kuma al'umma za ta gyaru. Manzo Allah ya ce na bar ku akan wata hanya farasol lailuha kanahariha, darenta daidai yake da rananta. Shine addinin musulunci, ba duhu a cikin shi, da dare da rana duk haske ne kana gani. Lailuha kanahari la yazigu anha illa halik. Ba wanda zai kauce ma wannan hanyar sai wanda an kaddara mishi halaka, zai halaka. To shine sai kaga ya fice daga wannan hanya sai ya koma wata hanya ta daban. So don haka ilimi shine mafi muhimmancin abin da ɗan adam zai samu na ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki yake ni'imta bayi da shi. Abu na biyu shine bayan ka same shi, ya za ka yi ka ribace shi? Saboda akwai falala ni'imomi da yawa da bawa baya iya samun su, saboda samun su sai wanda Allah ya zaɓa ni'ima. To kuma sannan bayan ka samu, wani kuma zai samu ba zai amfana da shi ba. Bayan ka samu ma kuma sai wanda Allah ya zaɓa. Yanzu alal misali, al'umma mu, al'umma na Muhammad sallama, falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na kasancewa cikin wannan al'umma falala ne mai girma. Amma a haka akwai wanda ba za su ribaci wannan falalan ba. Falala ce wanda al'ummomin da suka gabata wasu karnuka, idan ana ba su labari bushara ga Annabi Muhammad sallama da al'umman shi, wasu suna zub da hawaye, suna gurin da an jinkirta su an kawo su a cikin wannan al'umma, yana neman ina da kai ne shi. Annabi Yaqub Yana gaya wa jikokinsa albishir, bushara na zuwan manzo Allah sallama da darajar al'ummansa. Saboda ai darajan mu al'umma na Muhammad sallama ba ɗaya take da darajar sauran mabiya sauran annabawa ba ko? Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka taɓa fitarwa mutane a ban ƙasa, ba wanda suka kai ku. So wani sai ya samu kansa a cikin wannan ni'ima, amma ba zai rabauce ta ba. Sai ya shagala kan wasu ababen da ƙananan ababe ne, kwana kaɗan sun yanke, sun zama tarihi wata rana, amma kuma sai ya shagalta a kansu. So da haka cin riban ni'ima sai wanda Allah ya zaɓa. Shi yasa cikin wani hadithi Annabi sallama ya baiwa sahabbansa labarin hadisin da ake kiransa hadisin tsohuwar Banu Isra'il, tsohuwar Banu Isra'ila. Annabi ne ya yi tafiya wata rana, da ya je sai ya samu masauki a tantin wani mutumin ƙauye. Mutumin ƙauye sai ya karrama manzo Allah, sai ba annabi hidima. Annabi sallama yana daga cikin ɗabi'arsa, kuma ya koyar da mu cewa idan mutum ya maka abu mai kyau ka saka mishi. In baka da abun da za ka saka mishi sai ka mishi addu'a har sai ka ji ka saka mishi. Ba wai ka mishi addu'a kawai ba fa, in baka da abun da za ka saka mishi, amma in kana da shi kai ma ka mishi alheri, sai ka hada da addu'a din. So da haka sai manzo Allah ya ce mishi duk ran da ka zo Madina ka nemi gidan Muhammad ibn Abdullah sallama. Ina zuwa Madina sai ya tambaya kana masa gidan manzo Allah. Annabi ya karrama sa, ya masa hidima. Sai ya zo zai tafi, sai manzo Allah ya ce ka tambayi wani bukatan ka, me kake so na buƙata? Sai ya ce akuya ne ke so, akuya. Shikenan manzo Allah sallama yana tare da sahabbai, sai ya ce kai con ɗayan ku a ce tsohuwar Banu Isra'ila ta fi shi basira. Sai sahabbai suka tambaya suka ce manzo Allah wace ce tsohuwar Banu Isra'il? Sai ba su labari, mun san cewa ƙasar Misra lokacin da aka ɗauki Annabi Yusuf aka zo aka sayar da shi, shi ɗan Kan'ana ne ko, sai aka zo da shi Misra, sai aka sayar da shi a matsayin bawa, ya zauna gidan kurkuku. Daga ƙarshe da ya fito ya samu sarauta a wurin, yasa aka taho da 'yan uwansa Banu Isra'ilawa. Shine farkon tarihin zaman Banu Isra'ila a wannan ƙasa. Annabi Yusuf alaihi salam sai ya bar wasilci lokacin da zai rasu, ya ce duk ranar da Banu Isra'ila za su bar Misira to su tone gawansa su tafi da shi, kar su bar gawan shi. Gawan annabawa kuma daman ƙasa baya ci, haka manzo Allah ya faɗa. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci gawan annabawa. Duk wani annabi da aka binne yana na ƙasa yadda yake. So da haka lokacin da Annabi Musa ya zo ya samu matsala da Fir'auna, sai suka gudu cikin dare za su bar Misra, sai suka bata hanya, suka gagara samun hanya. Sai wasu malamai cikin Banu Isra'il suka ce akwai wasilci Annabi Yusuf, in za a tafi a ɗauke shi. Annabi Musa ya ce shi yasa ban mu gane ba, a koma. Wa ya san inda kabarin Annabi Yusuf yake? Aka ce wata tsohuwa ce, tsohuwa sosai, ita kadai. A je wajenta. Ana zuwa wajen wannan tsohuwa, nuna kin san kabarin Annabi Yusuf? Na sani, ki nuna. Ta ce ba za ta nuna ba. Ta ce sai dai in zan yi maƙwabtaka da kai Annabi Musa, mu zauna tare a aljanna. Annabi Musa ya ce aljanna ba ta bace, ni ma bana iya ba da aljanna. Ta ce amma kana magana da mai bayar da aljanna, yi magana da shi ya bani aljanna in nuna muku. Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya ce ka ce mata an bata aljanna, ka ce mata an bata aljanna. So shine Annabi Muhammad sallama yake gaya wa sahabbansa, kai can ɗayan ku tsohuwar Banu Isra'ila tafi sa basira. Ka zo gida Annabi Muhammad sallama ya ce ka faɗi bukatan ka, sai ka ce akuya ko kuma bahir rakumi, sai ka ce rakumi. Annabi Musa ya roki Allah an ba wata aljanna. So Annabi Muhammad sallama ai sai ka ce aljannan ma firdausi ko, inda har ka samu dama ya tambaye ka, sai ka ce aljannan ma firdausi, shi kadai kake da buƙata. Ai wani sahabi ya haka, ya kawo manzo Allah ruwan alwala wa annabi hidima, sai manzo Allah ya ce tambayi wani abu, sai ya ce maƙwabtaka da kai aljanna. Annabi ya ce awa ghaira zalik? Ya ce a ko dai wani wannan, bi ma'ana nemi wani abu dai. Ya ce a za ka ya Rasulullah, wannan dai nake so ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce to fa'ini ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimake ni da yawan nafila, bi ma'ana zan ma hakan, amma fa kai ta nafila, aje a samu nafila ya cika ma'auninka, so za a samu daman yin hakan. So don haka samun ni'ima kai amfani da shi sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. Shi yasa malamai suke ba da wata kissa a labarin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar cikin suratul A'raf, watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalaka minha. Suka ce wani malami ne da ake kiransa Bil'am bin Ba'ura, malami ne sosai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa wata kyauta wata rana. Sai Allah ya ce na baka addu'o'i guda uku, duk abin da ka roƙa za a amsa maka. Addu'a guda uku.
Wannan malami sai ya zo yana, me ake cewa, tsumulmulan addu'an ko me zai roƙa ma tukun, saboda yana da manya-manyan dama har guda uku, me zai roƙa? Sai matan shi ta ce, to tunda addu'a ne guda uku, ni ina neman alfarma a bani addu'a guda ɗaya tak. Ya ce an baki, me za a roƙa miki? Ta ce ka roƙa mi Allah in fi duk matan Banu Isra'ila kyau. Eh, mafi yawanci shine damuwar mata ko? Eh, shikenan sai ya roƙa mata Allah, sai ta fi kowa kyau. Sai kuma ta zama fitina. Sarakuna Banu Isra'ila sai ana zuwa, ai wance akwai kaza kaza. To shi kuma ba sarki ba ne, eh, aka rama kallawo ne. So da haka sarakuna sai su turo a ɗauke ta, sai hankali ya tashi, ya rasa ya zai yi. So daga ƙarshe ya fahimci kamar matan ma fa yanzu kan ta fi sa'an shi ko ta wuce sa'an shi, sai ya fusata, sai sake addu'a, sai ce Allah a mai da ita karya, kare. Shikenan sai ta zama kare. Yanzu addu'a guda biyu ya tafi, kuma ga 'ya'ya da yawa, 'ya'ya 10, sai su zo su kewaye ta su yi ta kuka, yarsa inda zai sa kan shi. Ya gaje ce Allah a mai da ita yadda da take, sai aka da ita yadda da take. Saura mishi addu'a nawa? Ba ko ɗaya. So in ka samu dama baka yi amfani da shi ba, haka daman zai kubuce maka. So kar mu zama kaman wancan mutumin ƙauyen da ya samu daman, annabi ya ce roƙa, ya ce akuya. A'a, shine kasancewanka cikin wannan al'umma shine mafi girman daman da za ka samu, wanda al'ummomin da suka gabata da yawa ba samu wannan daman ba. Muna da tsari da nau'uka na ibadat masu yawa wanda al'ummomin da suka gabata ba samu ba. Ka je ka karanta kissar Ashabul Kahfi, wanda Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu matasa ne, ba annabi ba ne a cikin su, amma suna da tauhidi, suka kadaita Allah, suka gudu suka koma cikin kogo suna bautawa Allah. Bautan shine kawai kadaita Allah. Ya kake tunanin da wayancan matasan suna da Alkur'ani, wani irin tilawa za su yi mishi? Da suna da irin tsarin ibadat, ya za su yi riko da shi kamsu salawat? So wannan zaɓi ne na Allah da ya jefo ka cikin wannan al'umma. Duk wani abu na al'umman nan ya fi na sauran al'ummomi. A sauran al'ummomi suna sallah, amma ba su da sallah irin ta mu khamsu salawat. Manzo Allah sallama sai da ya tafi saman bakwai, aka wuce Sidratul Muntaha, yayi tafiya inda aka tambaye shi har yake cewa nurun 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 anna ara, haske ne mai ƙarfi ya gani a wurin. A can ya je karɓo yannan salloli. Sai ka zama cikin al'umman kuma kai wasa da sallan, aka wayi gari mizaninka salloli yan kaɗan, ba ingantaccen sallah ciki. Aka ba mu Ramadana, sauran al'ummomi suna azumi amma ba Ramadana aka ba su ba, Ramadana ya fi nasu. Aka ba mu Ramadan, aka ba mu aikin hajji. Annabi sallama da kansa ya tsaya yana koyar da yadda za a yi aikin hajji a aikace, yana gaya wa sahabbansa khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da amikum hadha. Yana cewa ku tsaya ku koyi aikin hajjin ku kai tsaye a wurina, ta yiwu ba zan sake gamuwa da ku ba daga wannan shekara. So suka koya, suka koyar, aka rubuta maka littafi. Wayannan ababe ne da za ka ribace su, ribar za ka amfana da ita a cikin yinin da ake kiransa yawmun mamdud, miƙaƙƙen yinin da baya karewa, miƙaƙƙen yinin da baya karewa. So don haka kada mu shagalta da waɗansu ababe na hayaniya wanda ake kawo su ana sa su cikin addinai, fitintinu, tashi hankali. Babban abin da za ka ribaci addini da shi, ka dukufa wajen karatu, ka dukufa wajen karatu. Kuma shine mafi girman ibada, ilimi shine mafi girman ibada. Kuma dalilin wannan yasa shaidan ya fito shi kofan shi. Akwai sauran ibadat zaka ga mutane sun fi son su akan ilimi ko akan neman ilimi. Yanzu da Ramadana na tsayawa, in za a yi tarawihi zaka ga masallaci zai cika har sai an yi shimfiɗu a waje. So amma da kusan Ramadana za a ce za a yi lecture akan tarawihin, mutane kaɗan ne za ka samu za su zo lecture ɗin. Ilimin sai ya zamanto ya fi wahala. So don haka wannan yana daga cikin abin da manzala sallama ya zo mana da shi mafi girma, al'ilm. Allah ya ba sa littafi guda, Alƙur'ani, wanda a cikin Alƙur'ani nan ba abin da ba a yi magana a kai ba, ba abin da ba a yi magana a kai ba, ɓangarora daban-daban, hatta abin da ya shafi ɓangare na ilimi. Mata a cikin musulmai, ya kamata matan musulmai suna sahun gaba a wajen neman ilimi akan duk sauran mata.
Saboda sai da aka saukar musu da kusan surori guda biyu a cikin Alkur'ani. Akwai Suratun Nisa, wacce malamai suke kiranta Suratun Nisa al-Kubra, babban Suratun Nisa, babban suran mata. Kuma aka dawo akwai Suratun Nisa as-Sugura, karamar suran mata, ita ce Suratul Talaq. Suratul Talaq suna da wasu hukunce-hukunce da yake bukatan ilimi wanda mata ya shafa, al'ada, hukunce-hukuncen shayarwa jariri, yadda ake reno, wa ma ila zalik. So don haka a gaskiya, a bisa yadda hakikan musulmi yake, inda ana sayar da lokaci ko nawa yake da shi zai cire ya sayo, saboda yana da abin da zai yi da lokacin da yawa. Ballantana a cikin wanda kake da shi har ka dinga bata wani, saboda kana da ayyuka da yawa da Allah ya ɗora ma, kuma kowane aiki yana da ilimi a tattare da shi, ana buƙatan ka koyi ilimin wannan abu sannan ka je ka yi. So don haka wayannan tarihat da muka karanto tun daga farko, ana son a bayyanar maka da abin da yake akan musulmi shine kai ilimi. In baka yi ba, wani zai zo ya juya wasu hadisai, wani zai zo ya juya. Ibnu Hazm mun san tarihinsa, a wanda a duniyar yau malamai suna ji in baka karanta littattafan shi ba, ba za a ce ma baka kai tukunna malami ba. Amma ya girma, yarima ne shi mai jiran gado, ya girma bai yi karatun addini ba. Sai wata rana ya shiga masallaci bayan sallar la'asar. Yana shiga sai ya samu wuri, sai ya zauna. Sai wani ya ce, "Bawan Allah, ya za ka shigo masallaci ka zauna? Manzo Allah ya hana, in an shiga masallaci ana gaisuwa masallaci, tashi kai nafila raka'a biyu." Sai ya tashi nafila raka'a biyu. Gobe da ya shigo sai ya kabbarta sallah nafila. Wani ya ce, "Bawan Allah, za ka yi nafila bayan la'asar? Manzo Allah ya hana." Bayan kuma jiya the same time ya shigo aka ce mishi yayi nafila, yau kuma yayi aka ce mishi annabi ya hana. Sai ce, "Kai, in dai ilimi neman shi ake a samu," ya ce, "wallahi malaman nan sai ya kure musu gudu, shi ma sai ya gano hukunce hukuncen da kansa." Sai ya fita neman karatu ya bazama, sai da ya zamanto yana da manya-manya littafai, ya zo ya yi muƙaranat na wayannan dalilai, me yasa aka ce an hana, me yasa aka ce, sai ya fitar maka da dalili a ƙarƙashin wannan. So don haka dukkaninmu wanda ya tashi ya zage dantse, Allah ya ce yana shirye zai taimake sa. Innal ladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Muna fatan ababen da muka karanta na cikin wannan littafi, saboda mun kawo ƙarshen wannan littafi insha Allah ta'ala, abinda kuma aka yi deciding na shugabanni za mu ci gaba da wani littafin, Allah maɗaukaki ya kaddara haka, za mu ci gaba da shi. Abubuwan da muka karanta, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansu, ya ba mu ikon aiki da su, na nisanta Allah ya ba mu ikon nisantan su. Wayanda muka yi kuskure kuma a cikin karatunsu, muna fatan Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai din, ya kuma ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.